To sannan sharuɗanta kuma, sharaɗi na farko shine duk wanda zai shiga cikinta zai yi alƙawari cewa in ya karɓi ɗariƙar nan ta Tijjaniya ba zai bari ba har iyakar rayuwar shi. An gane ko? In an fara ba a bari. Shi an sharaɗi na ɗaya. Na biyu kuma ba za a haɗa ta da wata ɗariƙa ba. In mutum yana ɗariƙar Tijjaniya, to ko da akwai wasu ɗariƙu daban, to shi dai ba zai sake shiga kowace ba, ita ɗaya zai yi saboda ta ishe shi, duk sauran ɗariƙu suna cikinta. Shi a sharaɗi na biyu ko? To, na uku, ba za a ziyarci kowane waliyi ba, waliyin na wanda an raye ne ko wanda ya rasu ne, in ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, da niyyar biɗa albarkar shi ko madadin shi. An gane ko? To amma banda sahabbai da annabawa, su ana ziyarar su kuma a biɗa albarkar su. Shi a sharaɗi na uku ko? Na huɗu kuma ba a shan taba. Babu mai shan taba cikin ku? To masha Allah. To ba a shan taba, sannan kuma ba a sai da ita, kuma ba a noma ta. An gane ko? Kuma kowace iri, da wadda aka shaƙe da wadda aka sawa ga leɓo da ta hayaƙi, duk ba a sha gaba ɗaya. To alhamdulillah, wayan ga su a sharuɗan. In kun amince da su yanzu shikenan za mu laƙana muku ɗariƙan nan insha Allah. Kun amince ko? To in mun ka baku ɗariƙan nan, abin da za ku rinƙa yi cikinta shine za ku rinƙa yin lazimin safe kullum bayan sallar asuba. Sannan za ku yi lazimin maraice bayan sallar la'asar. Wa'annan su biyu ku ɗaya za ku yi abin ku ba cikin jam'i ba. Sannan za ku rinƙa yin jam'in wazifa kullum, za ku rinƙa zuwa ana yin jam'in wazifa tare da ku kullum. Shi jam'in wazifa shi kullum aka yi, kuma dole cikin jam'i aka yin shi. An gane ko? Sannan kuma sai zikirin juma'a, shi ko zikirin juma'a duk ranar juma'a aka yin shi kafin magariba ko? To shi ma wajibi ne in mutum ya shi ɗariƙar Tijjaniya. Sannan kuma shi ma cikin jam'i aka yin shi. To su ne ayyukan da za ku rinƙa yi in mun ka ba ku ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan. Duk za ku iya su ko? To masha Allah.